Wannan shine bidiyon da na yi mana alkawari akan yadda zaka iya haɗa 10,000 zuwa 20,000 akan WhatsApp update, wato na point, wannan free update ɗin da muke yi. Ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga ƙarshe, ba farkon ba, ƙarshen shine yafi ko ina muhimmanci. Idan baka tara wannan bidiyon ba, na tabbata a rana ɗaya zaka iya haɗa 10,000 zuwa 20,000 a wannan new update ɗin. Idan baka haɗa ba ma, to wallahi ka fi ƙarfin ₦5,000. Da farko abin da zaka yi shine kamar yadda muka sa link ɗin nan, ga wanda suke kallon wannan bidiyon a YouTube, abin da za ku yi da farko, ku yi subscribe, sannan ku yi liking da sharing na wannan bidiyon. Abu na gaba kuma, yadda za ku samu link na channel nawa, wato Telegram channel nawa, da ku yin searching na King Umar Crypto Update kamar yadda na rubuta a nan, ko kuma ku duba kasan description na wannan bidiyon, akwai link na Telegram channel namu, sai ku join nashi. A nan da ku samu link na duk wani free update da muke sawa da kuma cikakken bayani a kansa. Da farko abin da za ku yi, link kamar haka, da ku danna kansa. Da zaran kun danna, zai kai ku cikin browser naku. Da zaran ya kawo ku cikin browser naku, abin da za ku yi da farko shine za ku yi registration a wannan free update na point din. Nan da ku danna, da ka sa number wayanka, in ka ga dama ka cire zeron farko, idan ka ga dama ka sa zeron farko. Nan kuma da ka sa password kamar guda takwas haka, in ka ga dama ka sa suna, in ka ga dama ka sa nambobi. Nan ma da ka maimaita abin da ka sa a wannan wajen password na farkon, shi da ka maimaita a waje na biyu. Da zaran ka kammala, sai ka danna registration. To wannan free update din, yanda ake register sa, kai duk wani abin da ka ga nayi a cikin wannan free update din, to duka haka sauran free update na point dukkan su the same, like duk ɗaya suke, babu wani abin da ya bambanta su daga kan registration har gun aikin da ake. To yanzu bari mu shiga cikin account ɗin nan. Nan da shine yanda za ka yi register. Da zaran ka yi register, da ka yi login nashi.
Loading din application din su.
Ba da farko nan wajen, kamar yadda kuke gani, nan wajen point ɗin, ku duba da kyau wajen self service ɗin nan, za ka danna wajen task kamar haka. Da zaran ka danna wajen task, za su baka dama ka yi installing na application nasu.
Sai ka hitting install. Bayan ka taɓa kansa kenan, install, ka yi download ɗin app ɗin. A ta cikin Chrome ake, sai ka taɓa download anyway. So sai ka jira ya gama downloading. So bayan app ɗin mu ya gama ɗaukuwa, kun ga gashi nan, sai mu taɓa kansa haka, mu install ɗinsa, mu installed, ka jira gama. So bayan ka yi downloading application ɗin nasu, ga app ɗin na ya ɗauko. Bayan ka yi install ɗinsa kenan, bayan ka yi downloading, ka yi install, sai ka taɓa kansa, ka yi login da wancan details ɗin naka na baya. Nan sai ka sa password da ka saka a can, nan kuma sai ka sa, nan ka sa number da ka sa, nan kuma a ƙasa sai ka sa password. So bayan ka sa password ɗin naka, sai ka yi hitting login a cikin app ɗin kenan. So kun ga ya login successful. Nan kun ga sun bamu iya dawo mu yi self task nan, sai ka taɓa kan start task. Nan sai ka za ka yi canza ƙasar ka, nan kuma sai ka sa number WhatsApp da kake so ka yi connecting, sai ka sa number WhatsApp ɗin, sai ka yi hitting get code, sai ka yi copy ɗinsa ko kuma ka haddace abin da suka baka, sai ka dawo cikin WhatsApp ɗinka again da za ka yi connection. Kun ga sun mana koko kamar yadda muka yi na ɗazu. Ka taɓa nan dash dash ɗin nan, sai ka taɓa kan link device, ka taɓa link device, use mobile data, sai ka sa code da suka baka a can ɗin. Bayan ka sa code da suka baka, sai ka jira nan yayi login kenan. Sai ka jira, ka jira dai saboda ka karanta jira, sai ka jira nan yayi login. So kun ga account ɗin mu yayi login successful. Wannan na biyun da na yi task wanda kai da kanka zaka na message, so shi ba za a nemi maka banning ba, ban din zai zo da sauƙi, kuma connecting ya fi akan wanda su da kansu za su na tura message wanda kai na biyan. Sai ka yi scrolling kasa, sai ka yi scrolling ka dawo cikin website din. So kun ga gashi nan mun dawo website, sun ce mana account din mu gashi ne yana online, ba mu tura message ko guda ɗaya ba. So yanda zaka tura message din shine gashi na wajen send ɗin nan, ka taba kansa. In ka taba kansa, sai ka yi confirm. So za su tura message cikin WhatsApp ɗinka, za su baka point guda ɗaya, 100 point za su baka duk message guda ɗaya da ka tura kenan. Sai ka dawo cikin WhatsApp ɗin naka. So kun ga sun tura message ɗin, za ka yi mai AI, saboda kun gane gujewa banning, saboda gujewa banning sai kuna magana da mai AI. So kun ga gashi nan sun turo message ɗin mu. Sai ka dawo cikin website ɗin, ka yi refreshing, message guda ɗaya da muka tura ya hau. Sai ka jira kamar irin minti 2 ko minti 3 haka, sai ka kuma turo wani message ɗin. To a haka a haka za su na baka point, duk point guda ɗaya ₦1, duk message guda ɗaya ₦1, point guda ɗari za su baka.
Message guda ɗaya. So wannan trick ɗin da na bi muku, za ka yi wa mai AI magana, amma kana tura message akai akai saboda gujewa bani. Kun gane? Bari zan kuma tura wani message ɗin da 37, tunda da 36 na tura, sai in sa ido akan lokaci. Kun ga ya buga da 37, sai in kuma taɓa kan send ɗin. Kamar kana sai kai confirm, irin kamar irin minti 1, minti 2 haka zaka na jira na tura message ɗin, sai kai refreshing nan. Kun ga suna kan tura message na, yanzu bai turo ba tukuna. So message guda biyu ya turu successful. Sai ka dawo cikin WhatsApp ɗinka again haka. Ba ruwanka dai tunda sun riga sun tura message. Kun ga message guda biyu ya turu. So shine abin da za ka yi. Gashi na wajen nan, wannan za ka yi refreshing saboda ka ga balance ɗinka.
Update na point inda na ma wannan sak exactly, to duka sauran su ma haka, duka haka suke. To dama zan yi mana bayani ne akan yadda zaka iya haɗa 10,000 zuwa 20,000 a rana ɗaya. Wani ya kalla na sa receipt payment, wato na 50,000, kuma na sa na 300,000, sai yake batun anya ba wani hanyar da ake ɓoyewa a wannan abun. Ba wani hanyar da ake ɓoyewa, ba wani hanyar da ake ɓoyewa. Kuma idan ma baka san hanyar bane, to yanzu da ka san hanyar. In baka san hanyar da ake bi a samu kuɗi da yawa akan wannan free update ɗin ba, to yanzu da ka sani. Sannan kuma kar ku manta, wannan tunatarwa ne. Da zaran ka linking na WhatsApp naka, idan kana tura message ka dinga bada tazaran kamar 2 minutes, kana bada tazaran 2 minutes haka, hakan zai sa bara ana rufe ma WhatsApp naka da sauri ba. Sannan kuma idan ka yi linking na WhatsApp, wato ka yi connecting na WhatsApp account kamar guda biyar zuwa 10, to wallahi sai ka fi moran abun. Amma kai ma mai guda ɗayan zaka kwasa ƙwarai da gaske. To bari mu je nuna muku hanyoyin da ake bi a samu kuɗi a wannan free update ɗin. Yanzu bari mu yi minimizing mu shiga cikin Telegram. Bari mu duba cikin group nasu yanzu haka. Bari mu gashi nan, wannan shine channel nasu. To yanzu ku duba wannan posting ɗin, ka tsaya ka ga wannan bidiyon daga farko har ƙarshe. Sannan kuma kar ku manta da liking da yin subscribe na channel ɗin nan domin samun update masu kyau a kullum. To yanzu bari in mana wani wannan a nan gurin yanzu ku gani. To yanzu hanyar da zaka bi ka samu kuɗi a wannan free update ɗin shine nan gurin, ku lura da kyau. Sun ce idan ka tura message 20, za su baka bonus na 1, za su baka bonus na point 1500. Idan ka tura message 30, za su baka bonus na 2500 point kenan, wanda a naira kuma nawa ne? To a rana nufin ka bara ka iya tura wannan message 100 bane da biyu ma, sai ka tura message 100 ba a rufe ma ko ɗaya ba. Sai ka tura ma ba a rufe ma ko ɗaya ba. Wani ma message 500, wani ma message 300, duk ana turawa. Ya danganta da yawan WhatsApp naka. Idan ka ɗaura WhatsApp account kamar guda biyar, kai minti 2 ka tura a wannan, kai minti 2 ai ka tura, ka duka ka tuttura su, ka jira bayan after ai ka jira bayan minti 2 ka ƙara dawowa, duk ka ƙara tuttura su. Kana ciki kan ka ankara sai dai kalla ka tura message guda 500. Idan ka tura message 500, za su baka 100K point, za su baka point 100,000, wanda wannan point 100,000 daidai yake da naira 30,000. To a rana akwai masu tura message nawa, banda wanda suka baka fa? Bari in mana wani lissafi a nan, da yawan ku na san ba lallai ku gane ba. Yanzu kalli wannan bidiyon da kyau, kalla wannan calculator da zan mana. Yanzu a rana, ko kaki ko kaso, message 50 kana turawa a wa'innan new free update din. A wannan new free update din, message 50 da ka iya tura. To yanzu misali ka tura message 50, to point 100 100 da suke baka, duk message ɗaya za su baka point 100, to sai mu ce sau 50. To ka kalla a nan yanzu ka tashi da nawa? A nan ka tashi da nawa? Gashi nan, a nan ka tashi da point 5,000. Kai kadai aikin da kai kawai ka tashi da point 5,000. Sannan kuma me ka zo ka tura musu, ka tura message guda 50, sun haɗa ma da point 100 100, ka haɗa point 5,000 ba? To kalli nan gurin da kyau, kalla da kyau. Wannan message 50 inda ka tura, idan ka yi screenshot ka tura musu a customer care nasu, za su baka point 4,500. Ku lura da gurin da kyau, za su baka point 4,500 a wannan message 50 inda ka tura. To wannan point 4,500 ɗin nan sai ka ƙara shi akai, sai mu ƙara ce plus 45. Gashi nan, akalla ka tashi da point 9,500, ka tashi da point 9,500. To sai mu ƙara dawowa. To sun ce da zaran ka tura message ya kai 45, gashi nan, ku kalla da kyau, sun ce kana tura message ya kai 45, za su baka point 5,000. To yanzu a nan gurin ka lissafa mun dan Allah, ka haɗa point nawa? Wallahi ka haɗa point 15,000 kenan.
Ko kuma ce 14,500 ka haɗa a nan gurin. Point 14,500 nawa yake? Nawa yake a kuɗinmu na Najeriya? Yanzu bari mu shiga mu kallon point dubu, wannan point 14,500 ɗin nawa yake. Bari mu je mu sa wannan point ɗin shi ma. Bari mu je mu sa shi, sai mu ce 45 oh 5000 14 ɗin ne, daidai ne, haka ne lissafin. To a nan mun tashi da nawa kenan? Da farko abin da za ka yi, da zaran ka tura message guda 45, da zaran ka tura message 45, sai ka je ka yi screenshot na message ɗin kamar haka kenan. Nan wajen gashi nan kamar yadda kuke gani, nan wajen message ɗin, nan wajen message ɗin nan da kuna lura da shi, today I sending today nan wajen. A nan ne da kalla adadin yawan message ɗin da ka tura. Sannan kana so ka yi refresh, nan gurin da ka danna, to account ɗin zai yi refresh da kanshi. To nan wajen da kalla adadin message ɗin da ka tura, kamar yanzu idan ka haɗa point, idan ka tura message 45, kaga nan ya hau 45, kaga ya hau 45, sai ka yi minimize. Ku duba da kyau, nan wajen help wajen zaka taɓa, gashi nan. Da zaran ka danna wajen, za su fito ma da group group nasu kamar haka. Wanda zaka fara taɓawa shine wannan group ɗin, gashi nan, Telegram groups, shi da ka fara taɓawa. Da zaran ka taɓa, dai kai ka cikin Telegram direct. Gashi nan kuna gani dai ya kawo ni, yana kawo ka cikin Telegram ɗin direct. Sai ka duba, ko kuma sai ka duba dai. Ganin wannan shine number customer nasu, wannan shine number customer service nasu wanda za su baka point kenan. A mutum ɗaya za ka yi magana a nan. Idan ka yi magana a mutum ɗaya, to babu daman ka ƙara yin magana a wani, babu daman ka ƙara yin magana a wani. Da zaran ka tura message 45, da zaran ka tura message guda 45, ka yi screenshot ka tura mar, ya baka 5000 point, ka hada akan naka, sai ka cika point in ya, sai ka cika message in ya zama 50, sai ka ƙara komawa, sai ya ƙara maka point, sai ya ƙara ma point 4,500. To kaga anan ka tashi da nawa? Bari mu je cikin application kamar da mu withdraw, amma bari ƙara sa mana bayani anan. To wannan shine hanyoyi guda ukun da ake samun kuɗi a wannan free update din, ko in ce a wa'innan free update din. Wallahi akwai wanda yake tura message 500 kullum, akwai wanda yake tura 100, akwai wanda yake tura 300, duk ana turawa. Yanzu in ka tura message, kana tura message 300 a rana, wallahi wannan kadai ya kama kusan 15,000, ya ishe ka, ya ishe ka. Yanzu bari mu je kuma. Ni daɗi na da wannan free update ɗin, kana yin withdraw yake sauka, ba ɓata lokaci. Ka kyau. Wannan shine account ina, gashi nan ba ko biyar. To yanzu bari in je in cire kuɗi a wannan new free update ɗin. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Wannan shi kuma job 77 ne, dukkan su the same, ɗaya ne. Sauke kuɗin su nan take da komai da komai nasu duka ɗaya ne, babu abin da ya bambanta su cikin group. Yanzu barin cire 97 point kamar haka. Za su tura mun nawa? Da ke bai kai 10,000 point ba, za su tura mun naira 2,000, za su tura mun naira 2,900 da wani abu. To yanzu barin cire wannan point in yanzu. Gashi nan sun nuna submit successful. To kamar yadda na ce da su, idan ka yi wannan hanyar kaɗai, ka tura message guda 50, idan ka tura message guda 50, sai ka tashi da akalla point 14,500, point 14,500. To bari mu gwada mu ga nawa ne point 14,500. Yana daidai da naira, gashi nan, yana daidai da naira 4,435. To yanzu ko iya message 50 kake tura kake samun wannan kuɗin, me kamanta? Wallahi babu. Wallahi akwai wanda zai iya tura message 100, wani 500 ma. Allah ya ba mu sa, Allah tabbatar da alkhairi. Bari mu shiga kan account ɗin namu yanzu. Bari mu shiga ciki, za ku kalli ya shigo. Gashi nan kamar yadda kuke gani, take nan take ina cire shi ya shigo, amma da ke na dan tsaya mana wancan bayanin, to shine bari in shiga yanzu wajen transaction din. Gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan minti nawa ya shigo da 20, ya shigo ƙarfe 3 da 29 da 29, nan kuma da rabi. To dan bayanin da na tsayan nan shine dan ja wannan minti din, amma kuma tun da zai shigo ko wani jan lokaci, kana cirewa nan take, ko miliyan nawa ka cire, nan take kuɗin ka zai shigo. To sai a dage a je a yi aiki, ba waskeri. Wannan shine hanyar da zaka bi domin samun kuɗi a wannan free update. Ka tabbatar ka yi subscribe na wannan channel din, sannan kuma ka yi like da sharing na wannan bidiyon domin sauran 'yan uwa su amfana. Ga duk mai son shiga group namu kuma, ya duba kasan description, wato Telegram channel namu ko WhatsApp channel namu, ya duba kasan description, akwai a ƙasa, wato kasan wannan bidiyon da ka samu link namu. Sai ka tabbatar ka yi join na link namu, ka shiga cikin group namu, a da zaka dinga samun update, duk wani new free update inda ake samun kuɗi ba tare da an sa ko sisi ba, za ka same shi. In gode.